Aikin gwamnati ba delegation ba ne? Zai yi delegating kuma aka je aka yi abin da ba shi ya ce a yi ba, ko ba shi doka ta ce ba.
Baya ganin gudanar kuɗaɗen shi.
Baya bibiya ne, amma za a iya, yana ɗaya daga cikin abin da mutane muke ta yawo da shi cewa bai kamata ya yi furucin ba, saboda abin da ya kamata yi shine ya shiru akan bai sani ba a matsayin doka da matsayin alkawari, domin duk mutanen da suka zaɓe ka matsayin gwamna ko ɗan majalisa ko ciyaman, contract ce, yarjejeniya ce kai da su. A matsayin ko ka yi furuci ko ba kai ba, za ka yi musu shugabanci mai kyau. Su kuma a matsayin wannan suka ba ƙuri'arsu, sai ya zama to kana furucin ba ka yi musu shugabanci mai kyau, bai kamata ya faɗa ba. Amma dai na san a gwamnati za a iya yi bai sani ba, amma da yana bibiyar zai sani, tunda tun da ya hau ake yi ci aka yi duk wata. Kaga wata 15 kenan ko?
Shi yasa na ce baya ganin gudanar kuɗaɗe, tunda akwai ƙididdiga kowace ƙaramar hukuma ko kuɗin da yake, tunda asusu ne na haɗaka, za a ga an fitar da kaza ko kaza ta shi.
Eh, da yana bibiya zai sani. Bari in baka misali. Wani zai iya ce ma ai a ma'aikatu kwamishina masu abu bai sani saboda ba shi ba ne accounting officer. Bibiyar da za a yi ta banki ba permanent secretary ne yake bi. Ka fahimce ni? Bibiyar da za a yi na gwamna, auditor general ne da accountant general suke wannan bibiyar. Shi ba zai iya. Bari in baka model ne da ina ciyaman. Da nake ciyaman, sai muka zo aka rantsar da wasu, aka ce ba ruwana, ba zan sa hannu a cek ba ko nawa za a ɗauka. Kuma haka yake a ƙa'ida a ƙananan hukumomi. Gwamna haka yake a state, haka shugaban ƙasa, ba inda gwamna zai sa hannu a ɗau kuɗin gwamnati.
Sai dai kwamishinan kuɗi da akanta ne.
Da accountant general ko kwamishinan kuɗi.
Ba zai sa hannu.
To me zai da ina ruwansa da su? Amma ni tun da accounting na karanta, sai na ce na yarda.
Ka san haka tsarin yake.
Eh, wasu aka yi ta rigima da su suka gama ko bai yi abin da suke so. Sai na zo ofis na rubuta takarda, na sheƙa mata signature ta, sai na aika a bankunan mu manajojin su cewa duk kuɗin za su fita daga ƙaramar hukumar Dala lokacin tana da gado, sai sun shiga cikin schedule manifest da zan aiko da wannan signature tawa cewa a biya. So wannan shi yasa na kulle bankuna. Duk cek ɗin da ya je in ba a cikin wannan schedule ɗin, in manajan banki ya biya, sai ya biya ni, sai ya biya Dala. Ga ƙarshen bibiya kenan. Ka gane? Wani shi gwamnan inda yana mu'amala da accountant general na jiha, kuma a ƙananan hukumomi accountant general bai shigo ba. Ka gane mushkilar?
Ina gane.
Auditor general ne kawai. Sai treasurer na kowace ƙaramar hukuma. So kaga akwai lapses a nan na doka.
To.
Ba su da accountant general.
Su local government.
Ba su da accountant.
Sai accountant.
Ai za ka ga cewa aka yi a ƙasar ɗin da aka sa ga wata muhimmiyar sanarwa. Kuɗaɗe da aka ce an fitar miliyan goma goma. To ga wani tsari da za ku yi. Akwai kamfanuka an ba, amma kamfani kaza mai iri kaza shi za a ce ya ci tandar. Ka fahimce ni?
Na fahimta, eh.
So kaga auditor ba duk lissafi na wajen kowace ƙaramar hukuma.
Ba
So local government auditor general na state kawai muke da shi a local government. Tunda a ƙa'idar constitution da dokokin ƙasa, kuɗin kowace local government tafiya zai yi. So wanda zai baka wannan ƙididdiga a local government shine treasurer, accountant na local government, treasurer, ka gane? Da DPM. Sai chairman shi ma in yi bibiya. Sai ofishin kwamishina na kuɗi. Ai na local government wanda shi ne mataimakin gwamna. Shi kuma wannan akwai, za a samu wata directorate ko wani director mai kula da ƙananan hukumomi. Amma shi ma za a ga wannan schedule ɗin ya masa yawa.
Kafin can wani ke faɗa akwai nonsense ne, saboda abin da ya kamata a yi akan ƙa'ida ne shine ba a yi. Da haka suke dabara su ce kowace ƙaramar hukuma ta, saboda da a ce akwai accountant general, to kaga shi ne zai dinga feeding ɗin gwamna.
Kuma a cikin wannan tsari ba shi.
Ba su da accountant general local government, sai dai auditor general na local government shi kawai ake da shi.
Ba.
Ina fatan ka fahimci.
Na fahimta.
Yawwa.
Yanzu dai gwamna kamar furcin da ya na cewar bai sani ba.
Zai iya yiwuwa.
Eh. Kuma tsarin doka dama bai sa shi a ciki ba, shi da akanta na jiha.
A ya sa shi.
Kuɗaɗen da a na san kuɗaɗen akanta janar na jiha yana da tsarin da dole sai ya san
Baya ciki.
Na.
Baya cikin tsarin. Account baya kula da account ɗin local government ko joint account.
Yanzu dai dole inda za a
Joint account ƙananan hukumomi still su suke kula da su, babu wata institution a jiha ita ɗaya da za ta ce ku yi kaza kawai, sai dai a ce kowace ƙaramar hukuma ta je ta yi ta sahale.
Ma'ana dai ko da a haɗakar kowane shugaban ƙaramar hukuma ya sa hannu ya amince.
Ya sahale kuma ya umarci cewa a fitar da wannan kuɗin.
Kafin ya zo wurin gwamna.
Eh.
Na'am. To ai mutane abin da suke ɗauka, an ce a asusun haɗaka tsakanin jiha da ƙaramar hukuma, gwamna duk sanda ya ga dama zai iya cire kuɗaɗen ciki.
Ai ba zai iya cirewa ba.
Sai dai shugaban ƙaramar hukuma ya sa hannu.
Tsarin da ake ya ɗan Bello fito ma da tsari ya yi gwari gwari. Ya gaya ma nawa aka yi rijiyoyi, aka fitar da kuɗi kan rijiyoyi wanda babu su ɗin. Ake gani ake ana ibar daga joint account. Ya gaya ma wannan abu ɗaya ne ya baka, to daidai yake da sauran. Sauran ma wannan eriyoyin su ma haka ake, wata za a ce miliyan 30, wata 40, wata 50. Amma kamar yadda ce za a ce za a amfani da kamfani ɗaya.
Ba abu ne mai yiwuwa ba, ya kamata kamfanoni.
A za a iya rubuta 10 sai a ce to ga wanda za ku ɗauka. Ka gane abin da yake nufi?
Na gane.
Ka fahimce ni kuwa?
To amma an wallafa a jarida kamar yadda ƙa'ida take, ga kamfanin da ke neman aiki, an zo an shiga tsari, an nema wani muka ɗauka.
Ƙananan hukumomi da state sai dai ka haƙuri da su. Har ita federal government ɗin, ita da take faɗa akwai wata journal da ake kira Federal Tender. Duk aikace-aikacen da gwamnatin tarayya za ta bayar, duk sati Federal Tender take fita. Sayarwa ake, yawanci Abuja na ga suke sayar da ita kawai. Na san ana sa wajen shekara wajen 20 da wani abu ko 30. Ka fahimce ni? Ai idan gwamnati ta ce za ta ɗau ma'aikata, to in kai wasa ta gama ɗauka. In gwamnati ta sanar ta buga tanda, in kai wasa an gama ba da aiki, wani ma an kusan gamawa. Wannan formality ne.
Ana yi ne kawai.
Ka gane? Just formality. Shi ma da ya faɗa ya san a ƙananan hukumomi har da ya yi. Ƙananan hukumomi da ake aiki ba fayil. In ka je aka ce ƙananan hukumomi an kashe kuɗi sau 10, ba wanda aka saka a fayil sau biyu. Ka gane?
Na gane.
A tsarin kashe kuɗin ƙananan hukumomi still suna har yanzu suna bin wannan tsarin. Wannan wani zubin ma sai ga cewa ciyamomin za a saka a akawun ɗinsu wannan miliyan 10 10 ɗin, sai kuma su fita da ita su koma akawun ɗin kamfanin nuka. Ka fahimci abin da nake faɗa?
Na fahimta.
So gona zai iya yiwuwa ba wani single mutum ko shi da wuce gona da yake heading ɗin, yake shugabantar ƙananan hukumomi, ba shi zai sa hannu a fitar da kuɗinsu ba, sai dai sa hannu a proposal. Kuma in ka ji za a ƙananan hukumomi su suke motocin duk abin da aka ce an yi daidai ko ba a gari rijiyoyin an yi ko ba maganin an kama su ko ba a kama su ba, su suke mota, su suke fitarwa.
Akwai sarƙaƙiya dai a harkar.
Very good. Amma kuma shi ma gwamnan da yana bibiya kamar yadda ka faɗa da ya sani.